Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Shirin da mukan ɗauko a batu waɗanda ya shafi aure tun daga farko da cikin auren da kuma gyara idan an samu akasi, musamman ta rabuwa ko makamancin haka. A shirin da muke tattaunawa da Asheka Dr. Zahra Muhammad Umar, tsohuwar mataimakiyar kwamandar Hizba a nan jihar Kano, kuma mai wa'azi da da'awa da kuma fafutukar an gyara auren, tunda har makaranta ta ware guda wadda ake koyar da ma'auratan da ma waɗanda za su yi. Malama, ga ki ga masu kallon mu, sai ki sallama.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa.
To malama, a wannan sabon makon za mu buɗe da tambayoyi kafin mu shiga cikin shirin.
To.
Inda wani bawan Allah ya turo mana da tambaya cewar ya auri wata amma ba musulma ba ce.
Mhm.
Kafin ya aure ta an dai kai kaya, duk kayan al'ada da ake kaiwa na gidansu, an kai, ya biya sadaki, ya yi komai.
Mm. Mm.
Sai ya zamto ta je inda yake kafin a yi biki kenan, har suka sadu, ciki ya shiga.
Mm. Mm. Mm.
Sai yake tunanin shin tunda amma su a al'adarsu, a'a, a al'adarsu sun ce an ɗaura aure.
Ai an ɗaura aure. An ɗaura aure? Su al'ada suwa?
Su mata macen. Amma shi ba a ɗaura aure ba, sai dai an bayar.
To shi na ruwansa da al'adarta? Shi yana musulmi zai ce mana wani al'adarta?
To abin da yake tambaya kenan.
Ta ma a ƙa'ida al'adarta, in dai Kirista ce ta asali, ai ba wani su ma sun ɗaura aure. Ba wani zancen al'adarta, shi ma kin ji shi kuma. Kai da kake musulmin ka, ina ruwanka da al'adar wani?
Na'am.
Yau ko musulman za ka aura, in ta maka shirme a cikin al'adarta za ka biye ta ne? Ai dole musuluncin ka za ka bi. Bare kuma wadda ba musulma ba, kuma wai har ta nuna maka wai al'adarta kenan kai ka bi. Kawai dai an bi son zuciya, amma zancen aure babu shi.
Na'am.
Eh, kawai dai an yi ɓanna. To Allah kuma ya yafi shi ne.
Na'am.
Mm.
To ga wani saƙo daga Isa MS Libya. Ya ce, malama, na yi wa wata budurwata alƙawarin aure.
Mm. Mm.
Sai daga baya da na zauna na yi nazari, sai na fahimci ba ni da abin yi.
Mm.
Sai na ga cewar bai kamata in yi wannan auren ba, sai na fasa.
Mm.
To malama, alƙawarin da na yi me matsayinsa?
To yanzu kafin in zo ga wannan alkawarin, tambayar baya ma yana da kyau a ɗan warware wani abu, cewa kar ya zaci cewa wannan aure ya yi fa tun wuri su rabu.
Mm. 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 Mm.
Abin da ake ba su shawara, ta je ta istibra'i.
Na'am.
Idan sun ci gaba da harkokinsu bayan ta haihu, ta yi istibra'i, sai a ɗaura musu aure irin na musulunci.
Mm. Na'am.
To a nan ne aure zai tabbata. Dan kai ya wani rashin hankali ci ganin cewa wai ya bi al'adarta ta haihu bari su zauna.
Mm.
Babu aure a musuluncin ka, ba aure.
Na'am.
Wannan musulunci bai yarda da wannan ba. Sannan mu dawo da wato maganar shi wannan da ya ga cewa ya shirya komai, ya gama komai zai aure, sai ya ga bashi da sana'a ya fasa.
Shi wannan ta ɗan Libya. Na'am. Na'am.
Ah, sallahu ya kyauta, ya je ya ta azumi har Allah ya bashi sana'a yi.
Na'am.
Eh, in kuma ina ganin ai sana'a yanzu ana rasa ta kwata-kwata.
Mm.
Ai inda yana so ya aurensa, ko faskare ne ya je ya samu.
Na'am.
Ya dinga dan faskaren shi dan daidai gwargwado, ya aurenta su zauna. For better for worse, in ji bature.
Na'am. Na'am.
Duk wahala duk daɗi su zaman su yauwa.
Suna To.
Amma gaskiya ya kyauta da rashin sana'a na ya fasa aure.
To ga Abubakar mai tauhidi ya ce, shin malama, mace da mata da miji za su iya jeruwa su yi sallah tare?
Kwarai kuwa za su iya, tun da su za su iya, amma kuma dai an so ta ɗan yi bayansa kaɗan, shi ya ɗan yi gabanta a matsayin liman.
Mm. Na'am.
Eh.
To malama, za mu ɗan dakata da karɓar tambayoyin na wannan mako, sai kuma mu shiga cikin shirin.
To.
A makon da ya gabata muna batu akan tsafta da ƙazanta.
Mm. Mm.
Kin ba wa iyaye shawara da 'yan matan da ma waɗanda suke gidan domin su gyara.
Mm.
To malama, akwai wani abu yanzu, misali kin yi magana akan mata ne, mu dawo kan maza a wannan makon.
Mm. Mm.
Da yawa za ki ga waɗansu wasu ba.
Dan ku su ma ƙazaman ne ba da yawa. A to, a yadda matan suke da ƙazantar haka su ma mazan da yawa suna da ƙazanta.
To malama, gaba ɗaya wancan makon dai kusan mata muka fi karkata a kai. A wannan makon kuma za mu waiwaya.
Dariya kake da na ce su ma ƙazaman ne duka, na yi kuɗin goro ko?
To yawwa, wasu.
Yanzu za a ce na rama ko? Wasu da ya ƙwarai kuwa.
To su mazan misali, malama, za ki ga mace ta yi kwalliya, ta yi kyau, ta yi da sauransu dai don ta burge mijinta. Amma saboda ba mai ɗabi'ar tsafta ba ne, ba zai iya ko buɗe bakinsa ya furta cewar ta yi kyau ya yabe ta ba. Malama, me kike ganin wannan irin?
Ba wai ɗabi'ar tsafta ka ce kawai ba shi da ɗabi'un auren, bai ma san ya ake auren ba, bai san yadda ake zama da matar ba.
Eh, na'am.
Shi dai kawai ya aure ya kau da sha'awarsa kuma ya fita ƙofar gida ana zan yi alheri ya yi aure, mijin aure ne kawai shi ne. Bai ma san yaya ake zaman auren Islamically ba.
Na'am.
Ni kullum ina komar da kowa, duk wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya koma inda gaske yake, ya koma ya annabi yayi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Wallahi. Na'am.
In ya koma fa shi kenan, rayuwa ce kyakkyawa gangariya zaka samu, ku zauna lafiya.
Ya bi.
Kar a manta Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana cewa inni atazayyanu limra'ati kama uhibbu an tatazayyala li. Ni ina yi wa matata kwalliya kamar yadda nake so matata ta yi min kwalliya. Duk muna yi wa juna. To ba mahallin shahid shine tunda har kaga yana so matarsa ta yi masa kwalliya, ita ma shi ma yana mata, to ai ƙarshen ma yabo kenan, ya ma rama bayan yabo, shi ma ya rama abin da ta masa dan ya burge ta.
Shi ma dan ya burge ta. Tunda ba kalma ma ba lallai ƙila.
Kuma Rasul sallallahu alaihi wasallam a hadisai da dama, da abin da mace ta yi zaka ga ya yabe ta, ya ce yar wance ko babar wance, ya yaba mata.
Na'am.
To amma mu yanzu kusan kuma mu mata 'yan atifa ne, 70% rayuwar mu 'yan son irin wannan yabo, shagwaba.
Ai.
Kamar yara muke fa ƙanana, yadda kuma mazan kuke kamar yara ƙanana. Shi namiji imperator ne a waje, amma idan ya shigo gida to ya shigo wani ɗan wato kamar menene na tsuntsu ɗin nan da ake cewa, kamar sheka ya shigo wanda yake neman wani nutsuwa da jin daɗi a ciki.
Na'am. Wannan kamar sheƙa za a ce?
Ka gane?
Na'am.
Za ka gan shi ya ƙaton gida, amma shi a ransa ƙanƙanin gu ne wanda kawai jin daɗi ya shigo ji.
Na'am.
Namiji a waje yake fankamarsa, ya je ya taggarauniyarsa, ya wahala, duk waje ita ce 70%, amma 30% na cikin da zai zo cikin gida to daɗi yake nema.
Cikin gida.
Ka gane ko?
Na'am.
Yawwa, daɗi yake nema. To in dai ko haka daɗin kake nema, to ka ziga wanda kake neman daɗin a gunsa, dan shi ma ya zama ready da ya ji motsinka maza maza ya gyara, saboda ya san akwai wannan yabon, akwai wannan zigawar.
Na'am.
Sai ka ga duk ta ruɗe. Ita fa mace barin gama da za ka zauna kawai kai ta yabanta, ka ziga ta, shi kenan fa. Wa sharhi shababu inda hunna ajibu. Su kawai a burge su da wani abu, to za ka burge su, za ka dinga ajabar da su ko da ba kuɗi.
Kawai za ta so ka.
Wallahi tallahi in ka fiye iya yi da sanin yadda za ka zauna, shikenan ka gama da ita. Kai da za a shigo ma a ganta a cikin wani irin hali, su ana jin haushi, ta daɗi take ji, saboda wanda ya zaunar da ita ya san da zamanta, yana ziga ta ko da bai mata wani abu haka na gani a faɗa ba.
Na'am.
To amma problem ɗin mazan mu da yawa yanzu makaranta muka buɗe misali, idan za ka ce da namiji ya zo ya zauna, sai ya raina kai da na me za ta gaya?
Na'am.
Wallahi in na zaunar da kai ba da ka nake ba. Idan na zaunar da kai yanzu a matsayin ka na namiji, in gaya maka yadda za ka zauna da matarka lafiya, sai ka biya ni. Ina jin in kai miloniya ne ma, miliyoyin da za ka ban ba kaɗan ba ne, saboda ba haka kawai muke karatu muke.
Na'am.
Abubuwan da masana na duniya suka riga suka jijjige tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa sahabbai zuwa tabi'ai zuwa manya-manyan malamai, suka riga suka gano daga ɗabi'unku, mu ma muna sata mu karanta wanda ya halatta. Kuma ni a matsayina na mace ina ganin na zaunar da namiji in gaya masa abin da mace take so, ina ganin wallahi zai gara ma ya fi ɗauka.
A'a, dama ai shine ma mafita.
Yawa, to amma ku maza kun rena mu.
A'a, ina fa.
Ku gani kuke wa an je me za ta koya mun? An manta cewa ma kwata-kwata mace ita ce umma, mata su ne ummahatul ajiyal, kuma nisful jil din. Ita ce uwa, sannan ita ce rabin al'ummar. Wato ita ce uwar, ita ce rabin. Kusan ita ce komai kawai, ita ce duka.
Ita ce duka kawai za a ce. Eh, yawwa, shine na ce ita ce duka komai ma.
In an faɗa kuma wani a gurin lakca ya taɓa gaya mu da na ce ita ce uwa ita ce duka.
To ya zaki yi da aya nan da take cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa? Na ce haka kuka iya. Haka kuka iya. Duk kun manta uwa? Kun manta mahaifiya? Ba kwa mana kara? To don haka uwa gaskiya za ta iya zaunar da komin girman ka namiji, ta koya maka abubuwa, ta sanar da kai da za ka yi don ka ci ribar matarka. Yanzu misali zan ma, da yawa mazajenmu da suke aure ba su san yadda za su biyar da mace in tana laulayin ciki ba.
Na'am.
A nan ake fara samun matsala in ba a sa'a ba, musamman na farko in ta fara ma hauka, don ita kanta wani rabin hauka take, bata ma san haukan zai same ta ba.
Musamman na farko.
Don wani cikin in ya same ta za ka fuskance ta kamar mahaukaciya.
Na'am.
Za ta zauna ma muzu-muzu, ta tsani kwalli, ta tsani ma wani turare. In ka zo gurinta da ƙanshi ta kore ka, ta nuna ita wallahi ka matsa kar ta yi amai. In tana son wani abu ta fitar da kai ta ce kaza nake sha'awa. Sai ka fita ka je ka dawo ga wahala, kana kawa ta ce fita da shi, warinsa ya dame ni. Duk wannan mace mai ciki tana yi, misali mai ƙaramin ciki. Kuma haka kawai ma in ta samu ƙaramin ciki wani lokaci in ba a yi sa'a ba wallahi sai ka ga in kai ka da makura wata ran idan ba ta da tarbiyya sosai sai ta zagi. Duk ka ruɗe kai kuma ka ce kai mahaukaciya ana eh very good.
Ba haka ka san ta ba.
To duk irin wa'annan abubuwan in tana haila tana da wata irin matsala wanda ba yadda ka santa za ka same ta ba.
Na'am.
In tana haila aka ga tana da kufula, ko kuma in ta kusa hailar da 'yan kwanaki, akwai abubuwa da dama wanda dole namiji sai ya karanci wannan daga gun mahaifiyarsa ko irin mu ɗin iyaye na biyu wanda za mu iya saka aji wallahi mu koyar da kai. Kar ka raina mu, ka zo a koya maka yadda zamantakewar aure take.
To.
Don ku abin da ya sa ba mu damu da ku da yawa ba. Idan mace har ka kawo matarka ne na zaunar da ita, to ina kyautata zaton a cikin matsalar da za a iya samu na gama da 70%. Saboda ita mace, shi namiji kwikwiyo ne. Idan na ritsa matarka a nan na gaggaya mata duk ways da za ta bi ta gama da kai, to kusan na gama koyar da kai.
Tunda za ta je ta gyara ka.
Za ta gyara ka.
To malama, bari mu ɗan karɓi saƙo na talla.
Yawwa. To,
Ba mamaki ma mu shiga cikin makarantar taki.
to, Allah ya sa.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Mujallar Matashiya.
Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe.
Mujallar Matashiya.
Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Mujallar Matashiya.
Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266.
Mujallar Matashiya.
Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Mujallar Matashiya.
Malama, kin kwararo bayani kafin mu je mu ɗan karɓi saƙon talla. A inda kike magana akan tsafta musamman ko kuma matsaloli waɗanda suka shafi ma'auratan dai, a inda kike magana akan gyaran ciki. Muna magana ta tsafta musamman a ɓangaren maza. Kin yi magana akan yabo idan macen ta yi kwalliya, ta yi yawwa.
Tsafta.
To malama, ba wai yabon ba, idan muka dawo ɗaya ɓangaren za ki ga wasu mazan gaba ɗaya tsaftan ma babu ita.
Kamar yadda kika yi magana, mutum zai je ko ya je ya dawo, ya je aiki ko ma dai wani irin aiki ne, ya dawo bai yi wanka ba, a haka zai je ya samu matar tasa da sauransu. Ko kuma a yi abinci, a ci abinci, akwai masu irin ɗabi'ar zuzzubar da abinci a ƙasa, irin waɗannan.
Shi namiji.
Ai wai misali, ai wasu daga cikin matan ma ana samu, amma dai muna
Maza ai sun fi taɓara wani lokaci, suna ganin gidansu ne, su ne manya, sai yadda suka ga dama za su yi.
Eh, mun ɗauko batun. To malama, ya kike kallon irin wannan, kamar misali a matsayinki na mace kuma wadda kike koyar da mata, yaya mata suke ji idan ana musu irin wannan ɗabi'u?
Wallahi abu ne mai ciwo. A su kusan iyaye mata dai kansu zan dawo.
Mm.
Idan za ka aurar da ɗa namiji,
Na'am.
yanzu a Kano yawanci na ga an raja akan cewa wai a koyar da ya mace.
Na'am.
Ki dinga shara, in biki ba in aka kai ki wa zai miki? Ki dinga wanke wanke in biki ba. Amma namiji shi kawai ka yi ƙoƙari ka siyo kaza, ka yi ƙoƙari ka sa kaza.
Mm. Ko kuma a ce sai dai yayi haƙuri ko?
Eh, ka yi haƙuri, waye waye. To duk kuma abin da ta ma sai ka yi haƙuri, duk ba wannan ba ne. Na ɗaya dai, uwa da farko ba ta ma san ta nuna wa ɗanta namiji ya wankinsa ba.
Mm.
Shi ma fa tarbiyya ne. Ka ɗora ɗanka namiji akan idan wankinsa ya taru, ya kula da wankinsa, ya goge kayansa, ya share ɗakinsa, ya rattaba kayansa, ya dinga wanka kullum.
Mm. Mm. Yayi wanka. Mm.
Ɗa namiji kana kallon movement ɗinsa.
Mm. In ya cire kaya kar ya zubar.
Idan ya cika kaya, tura wannan dai, ko ma dai an zubar da sauƙi akan ka zo kana ɗuma min wari, zubar min kama ni zan ninke.
Mm.
Amma waccan tsaftar ai a nan matsala take.
Eh.
Yawwa, to ba kuma ba za a nuna wa namiji irin ma wato ya koyi kiwon wani abu ba.
Eh.
A cikin tarbiyya, in kana karanta littattafan tarbiyya musamman na ta musulunci, ana fa so yaro in ya ɗan taso ma ka sa shi ya koyi kiwo.
Mm. Mm. Kiwo ko na tsuntsu ko dabba haka.
Kiwon kaza sosai, ko dabba ko kaza, ko ka sa ya shuka, ka sa ya bata ruwa tun yana ɗan ƙarami. Idan shuka ta yaushi za ka ce, "A Muhammadu, na'am, baka ba shuka ka ruwa ba, kana sane ba za ka ba da ruwan ba.
Mm.
Ka gani da ta yaushi, ka gani ba ta ruwa." Zai je ya ɗauko, yana jin daɗi cewa shukarsa ce.
Mm.
Zai je ya bata ruwa, zai gyara ta. "Muhammadu, na'am, zo zo ka ga ƙwari, ka gani, ka gani ƙwari a jikin shukarka, a kore su ko sa musu magani." Duk wannan is a training.
Mm.
Za a ga cewa kawai manomi zai zama ko ana a'a, ana nuna masa yadda zai ciyar da matarsa. Za ka ci to me ya haɗa bishiya da mace?
Na mace.
A'a, kin yi wani training ne wanda zai shiga cikin tsokar ransa na cewa duk inda aka bar wani abu da zai iya cin wani abu.
Eh. Mm.
Ita ma shuka ai ruwa take ci, take sha, ta ci taki da sauransu.
Zai ba ta kulawa.
To zai ba ta kulawa. Haka kai ko baka kiwo, kadangare yana zagayowa, sashi ya ba kadangare abinci. Kadangare yana da wani alkawari, ku gwada ku gani.
Mm.
Duk mai bashi abinci ƙarfe 2 rana, wani ya gwada in ba tsoron sa yake ji ba.
Mm.
In dai za ki bashi abinci 2, to ki jira shi gobe 2 zai zo. Ku duba wannan kudurar Ubangiji, 2 zai zo gurin daidai ya nema. In kuma kika saba, to daidai time din zaka ga sun ma yi ƙungiya an zo. To duk yaro zaka koya masa irin wannan cewa zuba wa tsuntsun can, ko da tsuntsaye na gida haka, zuba wa tsuntsun can ɗan hatsi, taimaka shi dan taimakon wanda wato taimakon abin da Allah ya halatta yana da hanta.
Na'am. Na'am. Mabuƙaci.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana da ajari, yana da lada, taimaka shi Allah zai taimake ka.
Mm.
Duk irin wannan. To ran da ya aure yana da irin wannan abubuwan. Yanzu yana da wani ƙani mai kiwo daban-daban daban-daban, har shanu yake kiwo.
Mm.
Zai siyar, har babansa in ya tashi kafin ya rasu, Allah ya ji kansa ya mai rahama, in zai yanka saniyar gidan shi ma a gurin Abba yake siya. Komai dai don wayo duk shi zai yi kiwo kansa misali. To wannan yaron ba ma jin a rayuwa mai yan uwa da yan ƙani muke da shi, ba na jin zai auro mace ya barta da yunwa, saboda wannan sabo da kiwon, dan yana cikin tarbiyya islamiyya.
Na'am.
To a gidan ba abin da ya damu uwa, ita kawai a rayuwarta baɗoɗarta take, ita kawai ɗanta ya haɗa lefe ya yi waye, bata ma gane shi waye, bata san ma yadda zai yi ya zauna da matar, ba sa zama da ɗanta namiji.
To. Mm.
Kai ya zaka yanzu matar ta zo, wani irin cefane zaka dinga mata? Ka tabbata da cewa kana sai mata wa ai ni tun yanzu ba yara ne Yanzu suka gama jami'o'i wasu yanzu nake zaune da su in ce wallahi kar wani ya auro min yarinya in ga wani atamfar banza a jikinta.
Sai a ce kunya ake.
Ku daure ku dinga wa matanku abu na gari. Har akwai mai ce min to salarin fa mama yanzu salarin nawa yake ce a'a ai once a while ko so ɗaya ku ƙoƙarta ku taimaki matanku saboda shi ne darajar ku da sauransu.
Sai ki ringa taɓa musu.
Duk irin wannan abu tun suna ƙanana. Kai in ma yaro yana kaiwa talab gidan yana neman aure misali, to kai taimaka shi wata ran tun da ba aiki aka fara ma ba shi da ba shi dan wani abu ka ce ba ta. Wannan tsarin na wannan jingim ɗin da ake yanzu na rowar nan da kuka tsira, wallahi wallahi wani abu ake koyawa usulubi mara kyau.
A wasu dai malama.
Na ɗaya dai yarinya za ta je gida, ai za ka je hira gurin yarinya wai ta yi abinci ta kama.
Ah.
Hira fa ka je kuma ka zauna ka cinye abincin har da su lemo da ruwa, ka girgije riga ka tashi baka bata ko kwabo ba.
Malama lokaci. Ga lokaci malama.
Duk wannan ana nuna duk an bilgalaba, duk an nuna tarbiyya ta lalace.
Malama, malama lokaci.
Yawwa, ai gara ai da haushi ne.
Ah, to ai malama yanzu ban san shawarar da zaki ba wa su kansu samarin ba, musamman waɗanda suke da nufin yin auren, ko kuma waɗanda suke yi suke ciki, waɗanda suke da ɗabi'a ta waccan ƙazanta a taƙaice.
Mm. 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 To shawarar dai da zan bayar dan Allah dan Annabi, maza waɗanda suke da ɗabi'ar ƙazanta su yi ƙoƙari su dinga wanka, kuma su dinga ba matansu haɗin kai waɗanda suke da ƙoƙarin su sa su su yi wankan.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Su ma kuma matan su dinga bi da uslubi Hakim gurin jan hankalin namijin ya je ya yi wankan. Ke mace kin san duk yadda zaki biyar da shi cewa ki ja shi ya yi wankan. Ni na taɓa jin wata kissa da aka yi, ko da yake wani namiji zai kwaɗa mata mari ma na faɗi wannan kissar, amma wai an ce tana ta yi ta yi ya dinga wanka ya ƙi. Rannan sai ta ɗauko ko koko ne ko menene tana so ya yi wankan ta gan shi ya yi wankan a ranar.
Mm.
Sai ya zo tana zuwa kansa sai ta ɗan yi tuntuɓe ta fantsala mai haka.
To malama yannan.
Sai ta ce inna lillahi, dan Allah dan Annabi Allah baka haƙuri, dan Allah kai haƙuri, ban sani ba faɗuwa na yi ta ɗan kama wash wash kafata, ashe dabara ce.
Mm.
Sai ta ce to tashi mu je tunda ni na watsa maka ma usulubi, amma dai ban ce miki ki je ki watsa mai miya wani abu kar a je a jamari maza yanzu da ba haƙuri wasu yawwa.
Zai yiwu yanzu. A to. Yawwa to gara wasu.
Amma dan Allah dan Annabi ku zama yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanka, yana sa turare, yana sa kaya masu kyau, ga sahabbansa duk sun yi bayani, a Rasul sallallahu alaihi wasallam ya bayani.
Mm. Mm.
Kuma kar ku zauna baki yana tashi, siwaki ake so kullum namiji ya siwak. Namiji fa ya kai namiji kawai da ya gifta kanshi yake so ya ji. Gara mu an sa mana doka cewa kanshin ba a san shi ko ina sai a gurin mazajenmu, amma dai wallahi namiji in ya kai namiji in ya gifta a ji kanshi, in motarsa ka shiga ka ji kanshi, in ɗakinsa ka shiga ka ji kanshi.
To.
Allah ya taimake ku mazaje, ku mara mana tunda ku ne shugabanni, ku dinga tsafta har matan su gani.
Mm.
Wannan shi ne.
To malama sai ki sallama ga masu kallon mu zuwa mako na gaba.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masu kallon mu kun ji dai malama ta ce samari a ringa tsafta, a ringa wanka ko?
Allah ya kai mu. A yi wanka, a yi tsafta, a aske hammata, a aske gashin gaba, a dinga cire farci, a gyara haƙori.
Saƙo, yau to a yi wa. To, kun dai ji saƙon malama dai da bakin.
Saƙon Annabi ne, ni ba ni bace sallallahu alaihi wasallam.
To, ai magada annabawa kun isar.
Yawwa, to gaskiya.
To a madadin ita malama duk da lokaci ya cin mana, a madadin malama da ta yi sallama da ku a Sheka Dr. Zahra Muhammad Umar, a tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hisba a nan jihar Kano, Najeriya, sai wanda ya ɗaukar mana hoto Ahmad Hassan Buhari, ni Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu a cikin wani sabon shirin na zamantakewar ma'aurata.
Wata kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.